Dukan wasu tarurruka da ake da dukan wata tattaunawa da ake yi game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa, gaba ɗaya ƙasashen da ke so su ga an kawo ƙarshen wannan matsalar suna so su cimma matsaya ɗaya ne, shine Isra'ila ta amince da ita da iyayen gidanta akan a yi sulhu a kafa ƙasar Falasɗinu. Ta za a kafa ƙasar Falasɗinu shine a zauna a teburin shawara a tattauna a amince cewa Isra'ila daban, Falasɗinu daban. To fa wannan shine abin da ake ta ƙoƙarin shawo kan Isra'ila, amma ta ki amincewa, kuma gudun kada a yi hakan nesa take ci gaba da kai hare-hare akan fararen hula da sunan cewa tana yaƙi ne da Hamas. Wannan ya isa ya zama izina ga 'yan Najeriya game da matsalar tsaro wacce ta jima tana addabar ƙasar nan. An fitar da maƙudan kuɗaɗe domin yaƙi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda, wanda har zuwa yanzu ba kai ga shawo kan wannan matsala ba. Sanin haka ne yasa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake ɓata lokaci dare da rana wajen ba da shawara ga gwamnoni da gwamnatin Najeriya baki ɗaya akan lallai ne a dawo kan batun sulhu, musamman a bi ta hanyar ƙungiyar Fulani Miyetti Allah domin shawo kan wannan matsala. Domin a cewar malam, a baya ma an taɓa karɓo wasu yara 'yan mata waɗanda aka garkuwa da su, Miyetti Allah ita ce ta shige gaba aka kuɓutar da waɗancan 'yan mata ba tare da an kashe kuɗi ba kamar yadda aka ambata.
Da muke ciki na halin tsaro a yanzu, watakila sai in a wata munasaba ma yi su, amma dai muna faɗawa mutane a wannan maganan tsaro da ake ciki a yanzu, daga cikin abin da a iya fahimtar mu muke tsammanin zai magance matsalar nan, wayannan mutanen da suke ake ta fama da su, wala malam, in ba sulhu aka samu aka yi ba, duk wani wanda ya ce muku za a yi warware matsalar nan ta hanyar yaƙi, na rantsi da Allah ƙarya ya muku, ba gaskiya muku ba, dan wanda za su jagoranci a yaƙin mafi yawanci ba da gaske suke yi ba. Yanzu ɗazun nan nake ganin wani tsohon bidiyo na Masari lokacin da aka kama 'yan matan Katsinan nan, ɗalibai a Katsina, wanda kun san lokacin da aka sallamo su Buhari har sai da ya je ido biyu da su. Ya faɗi cewa a ƙungiyar Miyetti Allah tana daga cikin wanda suka shiga gaba. Shi a bayanansa ya ce ba a ba da kuɗi ba. Mu ɗauka haka ne, ba a ba da kuɗi ba, an sako su. Idan sun tabbatar da cewa ƙungiyar Miyetti Allah ana iya kama mutane ta shiga tsakiya a iya karɓo su ba tare da sun ba da kuɗi ba, ashe har yanzu akwai gudunmawar da
Za mu so kai mana ƙarin bayani game da sako waɗannan ɗalibai.
To, kamar yadda kila ka samu labari cewa awa guda da suka wuce a hukumomin soja da kuma jami'anmu da suke hudda da wa'anda suka shiga tsakaninmu da 'yan ta'addan nan sun ce an samu sakin dukkan yaran da ke hannunsu, a kusan yara 344. A yanzu haka muna can an tura motoci za su ɗauko su su kawo su cikin Katsina, inda kuma za mu sa likitoci su duba su gobe da safen Allah yadda.
Waɗanne hanyoyi aka bi wajen sakin yaran nan?
To, na farko dai kamar yadda ce muna akwai kwamiti namu nan wanda ya haɗa da shugaban 'yan sanda da na 'yan tsaro da kuma mai bani shawara da kuma shugabannin sojoji, wanda kuma akwai can akwai ɓangaren shugabannin wato Miyetti Allah na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma su ne muke magana da su, su kuma suka magana da waɗanda suka yi aikata wannan aiki. To su hannunsu ne aka anso wa'annan yara.
An biya kuɗin fansa ne aka ansa su?
A mun ba biya ko kobo ba, biya kuɗin fansa ba.
To shin yan bindiga ne ko Boko Haram ne kamar yadda suke?
A 'yan bindiga ne, 'yan bindiga ne.
To me mataki na gaba game da waɗannan yara?
To mataki na gaba shine za mu kawo su, za mu sa likitoci su duba su, kuma mun san kwana 6 da riga guda a cikin daji, za mu canza musu kaya, sannan kowa za mu ɗauki bayanin shi da bayanin mahaifin shi, a mu kira mahaifan nasu iyayensu su zo, kowa mu haɗa shi da mahaifin shi.
Bayarwa. A neme su mana, tunda matsala ce da take da alaƙa da Fulani, a nemo su, akwai gudunmawar da za su bayar. Na yi magana da ɗaya daga cikin shugabanninsu na ƙasa, wani dalili ya sa na yi magana da shi. Ya ce min duk cikin gwamnonin nan in ba gwamnan Nasarawa ba, babu gwamnan da ya neme shi akan matsalar wannan matsalar da take faruwa na insecurity wanda yake da alaƙa da Fulanin nan. Ya ce mafi ƙaranci su mu kiran da muke, tunda suna da gudunmuwar da za su bayar, ita wannan ƙungiya ta Miyetti Allah, Wallahi su duba girman Allah kuma su tashi su yi abin da gaske, kuma su yi abin da ya dace. Ko ba komai a ci gaba da tafiya a haka, akwai ɓata abin da yake na asali na Fulani wanda yake yana da ainihin wato kyau. Amma wayannan gwamnonin namu mafi yawanci illa marraƙa, yanzu kwanan nan yaran da aka ɗiba na a coci, shekarar su fa 3 a hannun kidnappers ba, kwanan nan aka karɓo su ba. Kuma abin da ake magana an bayar wajen miliyan 100, sannan aka iya karɓo yaran bayan sun wajen shekara 3 a hannun bandit nan fa. To yanzu dan Allah a faɗa mana da waye da waye aka kama aka iya karɓo su ta hanyar yaƙi. Duk wanda aka kama daga ƙarshe sulhu ake yi a karɓo shi ko ba sulhu ake yi ba? To in an kama wasu mutane ba a iya karɓo su ta hanyar ƙarfi sai ta hanyar sulhu. Dan Allah me yasa matsalar gabaki ɗayanta ba za a iya warware ta ba ta hanyar sulhu? Me yasa? Wayannan gwamnonin yanzu na faɗa a karatun jiya na ce akwai wanda fa da aka ɗibi yara a 'yan matan jihar Kebbi, ya zo ya yi kirari ya yi ihu, shi kanin ba masa wani ne mai daji, ya rantse da Allah za a sa rana sai an shiga daji da shi. Billahi lazi har ya bar kan gwamna kai da aka zo ma ana tattara kuɗin da za a je a karɓo 'yan matan miliyan 100, mutanen gari ne suka tattara kuɗin, gwamnatinsa ba ta ba da gudunmawa ko sisi ba, kabinet ɗinsa ba su bayar ma, sannan kuma bai ma so aka je aka karɓo yaran ba. Sannan kuma wai talaka wai a Najeriya wai yana tsammanin waɗannan mafi yawancinsu maƙaryata mai yaudaran nan, wai su kake tsammanin ka ji maganarsa a rediyo ko a TV a ce maka wai za a kawar da matsalar nan ta wannan hanya, kuma wai ka yadda za a yanzu ɗaya daga cikin jihohin nan da aka fara maganar aikin sa kan nan, yanzu kwanan nan na da an ce duk wani taro inda ya shafi bayan isha'i a jihar an hana. Kafin ya ɗauki matakin wannan aikin sakan, duk wani taro a jihar kuma da daddare ana yi. Yanzu da aka zo aka ce duk wani taro an hana da daddare, da Allah ci gaba ne zai sa a ce an hana taron ko ci baya ne? Ci baya ne mana. Ka gani? To yanzu 'yan matan da aka je aka ɗiba nan dutsen ma yanzu an ma daina maganar su. Wanda aka je Zamfara aka ɗiba ɗalibai an ma daina wa maganar su. Kuma ku gane wani abu, idan aka ce muku an ɗibi ɗalibai ko wata jama'a, wallahi mafi yawanci in kaga sun fito sun yi magana, gwargwadon yadda al'umma ta nuna damuwarsu da abin, gwargwadon yadda za su fito su yi muku magana. Gwargwadon yadda al'umma in aka ɗibi wasu mutane kowa ya yi shiru a kansu, wallahi gwargwadon yadda za su yi shiru a kansu ba ruwansu. Ku je ku duba ku gani da wayancan ɗaliban da aka ɗiba na Katsina da wayancan na Zamfara, ku je ku bi shafukan gwamnonin gabaki ɗaya ku gani magana guda nawa suka yi daga lokacin da aka ce an ɗibi ɗaliban, wacce ta nuna maka sun damu da suna so sai an karɓo ɗaliban ta kowane hali. Irin wayannan maganganun ne ma ke sa wasu su damu da maganganun. Saboda haka addu'a ake buƙatar a ci gaba da yi wa ƙasar. Sannan wallahi talla duk wanda ya ce muku wai a yanzu muna faɗa muku a nan fa jihar Kaduna fa ɗalibai ne fa aka ɗiba a coci sai da suka wajen shekara 3, daga ƙarshe ba a iya karɓo su ta hanyar ƙarfi ba, sai ta hanyar sulhu da biyan kuɗi sannan aka iya karɓo su. To kuma sannan wani sai ya zo ya ce maka wai ta hanyar yaƙi ne za a iya warware. A dai sake wannan ita ce gaskiyar da wasu ba sa so a yi. Wani yaji kana magana nan sai ce wai kana goyon bayan abu. To na ji kai da baka goyon bayan abun, faɗa mana me kai. In ka ce a yaƙi ne da ake yaƙin, a iya lissafin da aka yi ba za a taɓa samun wata gwamnati da ta kashe wa harkar tsaro kuɗi ba irin gwamnatin Buhari, da wuya. Amma ku duba ku gani tsaron a shekara 8, in banda ma yanzu da Allah ya kawo sauƙi, an yi lokacin da hanyar Abuja duk wanda zai bi ta to cikin zulumi ake a kusan shekara 8 nan da aka yi. Yanzu ne kawai za ka bi ta baka zulumi, baka waye baka waye. To a yi addu'a. Sannan mu a fahimtar mu yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba. Mun faɗa a nan gurin muka ce ƙarshen dai wacce ta dogara da harkar yaƙi a duniya ita ce Amerika. Ta je ta shiga Afghanistan shekarar ta 20, daga ƙarshe yaƙi bai biya mata buƙata ba kuma ta fice ta bar ƙasar. Saboda haka wannan rigimar da kuke ganin ta, wasu sun riga sun mayar da ita hanya ce da suke yin arziki da ita. Shi yasa ba za su so fitinar ta ba ta ƙare. Jan hankalin da nake ga su waɗannan fulanin na daji shine su ji tsoron Allah, Su tuba su bar wannan harka, sannan su gane da mu da su muna da wani maƙiyi, kuma maƙiyin mutum ɗaya ne, wanda wannan maƙiyin shine wanda zai iya amfani da kowane ɓangare don biyan buƙatarsa. In suka gane haka, to na daga cikin abin da zai sassauta a samu sauƙin waɗannan rigingimu da waɗannan ainihin wato matsaloli. Yanzu kwanan nan cikin mutanen da aka kama matar shi aka Katsina aka kashe ta, wanda suke bibiye shafinmu sun ji muryan mijin da na sa da ya kira ɗaya daga cikin 'yan bindiga ya magana da shi. Magana ce da take da tada hankali da sosa zuciya. Gashi an kashe mai mata, amma da aka kashe matan nan duk ka je ka bincika, kuma da sanda aka ɗauke ta da ƙaramin yaro aka ɗauki matar aka je wani daga cikinsu ya ɗaura ma kanshi aure da ita, da bata yadda ce alaƙa da shi bai kashe ta. Ina ne aka ce ga yadda gwamnati ta ba da wata gudunmawa don a tausaya mai saboda yaron da ya bari a kawo mai ɗauki? Shi ne kake tsammanin wai a haka ne wa'annan mutanen wai da gaske suke sun shirya yaƙi? A'a, su dai wa'annan a san yadda za a yi a nemi wa'anda aka san suna jin maganarsa, a lallaɓo su, a zo a zauna da su, a haɗa su da Allah, a nuna musu bala'in da yankin nan yake ciki, ya za a yi a fita daga ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ka sa mu fita daga cikin wannan bala'i. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu.